Littafin Aure da Sha'awa kashi na 15 kuma kashi na ƙarshe, kashi na ƙarshe. Jawo ta yayi ya manna bakinsa akan wannan tsagun tsinin nonuwan nata ta ce, "Ah, ah, Bello, wayyo Allah, Bello." Allah sarki, wanda ya gabata ana maka dakata, na gode sosai. Bello ba ƙaramin jagula Nana yayi ba sosai yadda yake da buƙata. Dan sai da ya samu gamsuwarsa sosai matuƙa gaya a kan Nana kafin na sassauta mata ya ce, "To ni zan wuce, amma kin san wani abu ne?" A'a, sai ka faɗa. Ya kamata a ce ko da ba zan yi sis naki ba, kin gane? Ya kamata a ce ko da sau ɗaya ne kin sha min kan kaciya na saboda ina da buƙatar hakan ɗin. Kan kaciyan ka kuma? Eh mana, to me a ciki? Gaskiya ina da kunya wallahi, ba zan iya shan kan kaciyan ka ba wallahi. Haba dan Allah Nana. Yanzu kenan kin zaɓi kenan in tafi kenan da ɓacin rai kenan? A'a, ni ban ce maka haka ba. To amma ya kamata a ce ai kin tsotsa, ai kin lasa saboda ki sa ni a sambatu. To ba damuwa, ɗan tsotsa amma ba yau ba sai jibi. To ai jibi ne ai ɗaurin auren namu ai. Kuma ni so nake gaskiya a samu ki yi shi a yanzu. To shikenan, ka yi haƙuri ka ɗaga min ƙafa. Zuwa anjima misalin ƙarfe 8 in ka zo na maka alƙawarin cewa zan tsotsa. Kin yi alƙawari? Wallahi kuwa Bello, na yi alƙawari in sha Allahu zan tsotsa maka. Shikenan, babu damuwa. Jawo ta yayi ya ƙara hugging nata ya sumbace ta, ya kai sumbata 30 zuwa 40 wanda ya mata. Kafin nan ya ce, "To shikenan, babu damuwa. Bye bye, sai mun yi waya." Ta ce shikenan. Ta fita yana ganin wannan tudun ɗuwawun nata da yake kaɗawa. Yarinya ƙarama amma kuma sai kayan aiki cakwai kai, Allah sarki. Wannan kenan. Washe gari ya rage ɗaurin auren Nana da sauran 'yan uwanta gobe kenan. Misalin ƙarfe 2 na sallan Juma'a ana saukowa za a ɗaura auren nasu a masallaci gaba ɗayansu. Wannan kenan. Bayan Sheikh Nasir AS da kuma ɗansa Mubarak an yi aure sosai matuƙa da wannan Ummul Khairin ɗin. Dan yanzu haka suna rayuwarsu sosai cikin jin daɗi da kuma buƙatan junansu. Saboda yanzu Mubarak tun da ya samu Ummul Khairi a matsayin mata, a lokacin da yake da buƙata ya kwanta da mace yakan dawowa gida ya kwanta da matansa. Tana ba shi biyan buƙata sosai yadda ya kamata. Dan a dare Mubarak a bai yi ba yana yin ruwa uku sama da haka. Dan yadda yake riƙe ma Ummul Khairi wuta abun ba a magana. Sannan kuma abun ya zo daidai da sha'awa ita ma irin nata. Dan ita ma Ummul Khairi tana da buƙatan ta dinga jin a koda yaushe wutsiya yana shiga ƙasanta yana tokaranta. Hakan ba ƙaramin burge ta yake yi ba. Shi yasa a koda yaushe duk wani damuwa da wani sha'awa da wani buƙatan Mubarak duk sanda ya zo mata take ba su haɗin kai sosai suke samun gamsuwansu. Abun nasu ɗan juma ne da kuma ɗan jummai. Kowa yana jin daɗin alaƙa da ɗan uwansa sosai matuƙa gaya. Allah sarki, wannan kenan. Gefen Alhaji Abdul ko mai gwal taro ya yi taro, taro ya yi taro saboda yau ne kashe garin ɗaurin auren wayannan 'ya'yan nasa. An yi taro sosai tun daga maƙwabta gefe da gefe har da kuma manyan mutane. Misalin ƙarfe 2:20 na sallan Juma'a kenan. Bayan an ɗaura aka ɗaura auren Mubarak da kuma Nana, sai kuma Yakubu da kuma Badamasi. Aka ɗaura aure gaba ɗayan sadaki iri ɗaya akan ₦350,000 50 na kadan ba ajalan ba. Haka dai kowa yake sanya albarkan cewa ko ba komai wannan auren ɗin an yi shi a cikin rufin asiri ba a tsawwala ba, sannan kuma kowanne bai nuna cewa shi mai kuɗi ba ne. Aka yi taro sosai, wanda suka yi biki sun yi biki, wanda kuma ba su yi biki ba ba su yi biki ba. Amma taro dai an yi taro lafiya ƙalau an watse. Misalin ƙarfe 8 na dare ake ƙoƙarin raka angwaye zuwa gidajensu na aure. Wannan kenan. Gefen Yakubu aka zo da shi da amaryansa wato Momi. Yanzu kenan aka kama hanya akan za a raka shi gidan amaryansa, ga abokai ga kuma ƙawayen amarya. Ana tafiya ana guɗa yadda al'ada ya tanadar. Haka ake yi, kowa farin ciki fal a cikin ransa. Aka ƙarisa gidan Yakubu da kuma matansa. Ana ƙarisawa aka jira shigan amare ciki, suka shiga ciki sannan aka shishshirya komai da komai. Kafin nan Yakubu shi ma ya ƙaraso da shi da abokanayensa. Bayan ya shiga aka sallami ƙawaye sayan baki kamar dai yadda yake a al'adance.
Sannan ango ya zo ya tsara amaryansa da daɗin baki yadda dai ake yi, babu laifi. Haka aka yi alwala, aka yi sallah nafila raka'a biyu, sannan aka ci abinci, aka zo aka yi addu'a. Sannan ango fa ya fara neman abun da ya kamata ya yi, wanda ni kaina ɗan Bello abubuwan ɗin sai da ɗaure min kai, saboda na kalli abubuwan nashi ba na irin yadda na san ake kawo ango da amarya ake yi ba. Sannan gefen Badamasi kuwa shi ma hakan aka yi, dan a tare aka kawo su. Badamasi kan ko sallan ma ba a samu an yi ba, saboda Badamasi a hannu yake, shi kaɗai ya san me yake ji, saboda ya jima da fara karɓar magani a asibiti na sha'awar da take damunsa. Shi ya sa tun da aka ɗaura auren, a sai ma bayan an ce an ɗaura auren ɗin da yamma, tun kafin a kawo amarya ya zo ya ɗauki amarya akan cewa za su je wani waje, dan ba ko ina suka je ba. Hotel ya je ya kama musu shi da amarya, suka ware awa 3 da wani abu yana ta buga mata wutsiya, dan a hannu yake sosai. Kuma ita ma ta ba sa haɗin kai sosai saboda mijinta ne, ba haramun ba ne. Dan ba ƙaramin ciwuwa ta yi a hannun Badamasi ba, saboda Badamasi a hannu yake. Wani cinta da yake da haƙarta yadda yake ihu take ihu, abun ɗin in ka ji fa sai a sulo, saboda dukansu sun faranta wa junansu sosai. Kafin daga bisani ya dawo da ita ya zo ya ajiye ta kamar ba abin da ya faru. Hakan ko aka kai masa amarya shi ma a daren shi ma sosai sai da ya kalla abin da ya tura buzu naɗi. Babu laifi, soyayya fa iya soyayya, daɗi kan daɗi, wai kunama ya harbi gyambo. Don haka suke son junansu sosai. Wannan kenan. Gefen Bello kuwa da shi da Nana an yi akan cewa za a kai masa matansa a daren, amma kuma Alhaji Alƙasim ya ƙi yarda cewa ba za a kai masa amarya a yanzu ba, dole sai gobe. Idan hankalin Bello ya yi dubu to ya tashi, saboda ya rasa abin da zai yi, ya rasa me zai yi. Kada ya ce kuma zai yi abin da bai kamata ba kuma a ce wai ya yi rashin kunya. Amma ya ce to shikenan, ba damuwa. Amma don Allah ina neman alfarma guda ɗaya a wajen ku. Aka ce me alfarman? Don Allah ina so in zo na yi hira kamar dai yadda na saba. Ko da awa ɗaya ne in samu da matata kafin in tafi. Aka ce shikenan, in wannan ne babu damuwa. Tafiya gida yayi akan zai je ya wanka ya dawo. Wannan kenan. Kowane gefe fa alhamdulillah, gefen Mubarak babu laifi, gefen Aina'u da Mansura su ma kaf kowanne yana ɗakinsa. Sannan Nura Abdul kan dama da Ummul Khairi wannan kowa ya shina. Sannan Momi da kuma Nana ita kuma dama ɗaya na Badamasi ɗaya na Yakubu ne, kuma an yi auren su. Ana can ana ta kaɗa fure sosai, babu laifi, abubuwa suna tafiya sosai yadda ya kamata. Sannan kuma Jamila da Asiya su ma ƙawayen Mansura da kuma Aina'u, kowanne ta samu miji ta yi aure, don abubuwan ba ƙarami ba. Sannan Sheikh Nasiru Nuru SA shi ma da wannan matayen nasa guda biyu jarababbu wanda ya samu su a koda yaushe kwana ɗaya kwana biyu sun fi so su dinga jin wutsiya yana cika musu ƙasan maransu, don iya abin da suke da buƙata kenan. Haka Sheikh shi ma saboda ya rasa ya aka yi suka canja, suna da yawan son kayan aiki yanzu a koda yaushe, ba sa son zama shiru. Amma da fa suna yin sati ma ba su neme shi ba, amma yanzu ya rasa ya aka yi haka. Kawai dai shi ya san cewa jaraba ne kawai irin nasu ta mata, amma ba dan ya so ba shi ma ya koma ya nemi magani saboda ya dinga ba su gamsuwa saboda kada a raina shi. Allah sarki, wannan kenan. Bai wuce awa 1:30 da tafiyan Bello ba ya dawo abunsa. Yana dawowa kuwa ya yi hon, ya kira a waya, sannan sai ga Afra ta fito. Tana fitowa ta samu mijin nata, da yanzu ba saurayi ba ne, mijinta ne ta samu a waje ya yi fakin yana jiran isowarta. Aiko ba ta yi wata wata ba, tana zuwa ta buɗe murfin mota ta shiga. Aiko tana shiga ya yi maza ya tada tinted ɗin motansa, bai tsaya wata wata ba ya fara ƙoƙarin zare wandonsa. Ita ko idon da ta zaro waje ya ce yanzu kan aiki matata ce ba budurwana ba, ko me kike so ne da ke kin ga dole zan yi. In na ga dama daga nan sai gidanmu saboda an riga an ɗaura mana aure. Duk abin da kike so da ke zan yi da ke, ba wanda ya isa ya hana ni duk duniya nan saboda ni yanzu mijinki ne kuma ina sama da kowa a kanki. Haka ne mijina, ai ni ma ban ce wani abu ba, kawai dai na ga abin wani bambara ƙwai ne. To shikenan. Wandon nashi ya ƙarasa zarewa ya ciro Hajiya babbansa wanda ta miƙe gallin gal take kallon Afra tamkar wanda za ta tusa mata shi a ƙasanta. Ajiyar zuciya ta sauke a hankali take wani zaro idanuwanta kamar wani mage a kwali. Ya ce maza oya tsotsa min shi sosai, sai kin tsotse min kan kaciyan nan yayi fari kafin nan zaki bani burgewa sosai.
Ta ce, "Haba, haba Bello, ka bari mana zuwa gobe ne fa za mu koma gidan namu." A'a, gaskiya ba zai yiwu ba, kawai dai ki tsotsa. To ya ta iya dole. Haka ita ma ta gyara zamanta, ta ɗan cire abubuwan da ya kamata ta cire, sannan ta cire ɗan kwananta ta ajiye a gefe, ta sa bakinta a kan wannan sharɓeɓiyar buran nasa, ta ci gaba da tsotsa. Tamkar wannan ta samu alewa. Ai tana cikin wannan tsotson kenan ita ma fa ta ga abubuwan da ya ture wa buzu naɗi. Ta kalla fa ba za ta iya shiru akan yanayin abubuwan da ta gani ba. Dole abubuwa sun sauya mata. Dan a yanzu haka ji take ƙasanta ya wani milimil yake mata saboda wannan tsotson da take akan wannan sharɓeɓiyar hajiyar tasa. Ji ta kawai ina ma kawai ya hauta, ita kawai abin da take so kenan. Idan hankalinta ya yi dubu to ya tashi, kawai damuwanta kawai ta ji shi a kan gadonta yana sussukuwa, yana sukuwa a kanta. Haka ta nema, amma da yake Bello ya fahimci cewa muddin ya yi sukuwa a kanta ya ce zai haƙe ta, to fa asiri zai taunu. Shi ya sa ya zare hannunsa ya tura a ƙasanta ya ci gaba da lasa mata ɗan dabinon da ta ce, "Ah, ah Bello, oh wayyo kash aish wayyo Allah." Haka take sambatu, ta faɗi wannan, ta faɗi wannan, ta faɗi wannan, ta faɗi wannan. Sai da aka ya samu ta yi releasing, ta zubar da ruwan da ya kamata, ta samu gamsuwa, shi ma ya samu gamsuwa kafin nan ya ɗaga ta ya ce, "To ya kamata ki ɗan huta ki koma gida saboda gudun abin da zai biyo baya ko." Ta ce, "To shikenan, babu damuwa mijina. Duk yadda ka ce a yi haka za a yi, babu damuwa." Allah sarki, wannan kenan. A daren ɗin ma fa gefen Mubarak da Ummul Khairinsa ba ƙaramin drama aka yi ba. Dan Mubarak ya taso da sha'awansa yana so ya turmushe Ummul Khairi, amma ta ce ita bata san wannan ba, kawai ya haƙuri sai gobe. Ya ce wallahi ba zai iya haƙuri ba in ba turmushe ta yi ba. Ta yi magiyan duniyar nan akan ya bar ta. Ya so kaman zai haƙura, amma ina, abun ya ci tura. Dan sai da ya kalla abin da ya tura buzu naɗi, dan sai da ya yi ruwa ya kai uku a wannan daren ɗin kafin nan ya ɗaga ta ya koma gefe yana mai da ajiyan zuciya. Ko ba komai ya samu yadda yake so. Ita ma ta ba shi haɗin kai sosai matuƙa gaya. Albarka ya ci gaba da saka mata saboda ko ba komai ta faranta masa. Don wutsiyarsa har wani zafi zafi take masa akan kaciyansa yadda yake shiga yake fita. Ya dinga sa mata albarka. Sannan gefen ya Sheikh Nasir Nuhu AS ma da matansa guda biyun nan sun kasa haƙura, ai ɗaya a koma kan ɗaya, sai dai dukansu ya yi. Yana zuzzuga ma ɗaya wutsiya yana kara mata gwaɓa, sannan ita kuma ɗaya tana riƙe da ‘ya'yan gwaiwansa a hannu tana ƙara murzawa. Abun da ba a cewa komai. Dan iya soyayya kan ana soyayya a wannan fagen ɗin sosai, babu laifi. Wannan kenan. Washe gari misalin ƙarfe 4 na bayan sallan la'asar aka shirya za a kai amarya wato Afra kenan gidan mijinta wato Bello da rana tsaka-tsaka, saboda dama Alhaji haka ya tsara abun da za a yi kenan. Kowa na jin mamakin cewa ya za a kai amarya ƙarfe 4 sannan kuma a ce ƙarfe 5 ake so a bar gidan ɗin. Hankalin kowa in yayi dubu to ya tashi, amma Alhaji ya dage ya ce shi haka yake so a yi sannan haka za a yi. Ai ba cewa aka yi lallai sai dai a kai amarya da daddare ba. Da yamma ma za a iya kai amarya. Hankalinsu ya tashi matuƙa kuma hakan aka yi. Aka haɗa kowa da kowa, wanda ya ga zai iya zuwa da wanda ba zai iya zuwa ba aka haɗa. Aka ɗauki amarya rere rere rere, babu inda aka zame sai gidan Bello da yamma aka kai ta. Bayan an kai ta ke da wuya angwaye suka zo suka siya bakin amarya aka sallame su, sannan shi ma ango ya rako abokanansa ya sallame su yana musu tsiya. Su ma suna masa tsiya. Kowa ya watse aka bar shi daga shi sai iyalin nasa. Su kan ma da yake kowanne a hannu yake. Ai ba abun da aka yi, iya kaza kawai aka ci da drinks da kuma rufaida. Aka sha aka share baki sannan kuma aka ci gaba da tsallake. Ni kaina ɗan Bello na ce wai irin wannan ango haka mai zumuɗi baya ragawa da yadda yake buga ma amarya hajjiyarsa abin ba a cewa komai. Ni kaina da ba ƙasa na yake shiga ba sai da na tausaya ma amarya yadda wannan angon nata yake buga mata wutsiya sosai, babu kama ƙafan yaro, haka yake cinta sosai da wutsiyarsa iya ciwuwa ta ciwu har ta fara bani tausayi. Sai kuma na tuno cewa muddin fa su mata fa haka suke, muddin ba ka sa su kuka kana fasa musu ƙasansu to fa sai a raina ka. Shiyasa na ce ango ci gaba da bubbuga mata wutsiya sosai. A Bello kan fa kamar jina yake ya ce yauwa mutumina, yadda yake buga mata wutsiya ba a cewa komai. Allah sarki tamat tamat billahi alhamdulillah alhamdulillah. A nan duka duka na kawo ƙarshen littafin namu mai suna Aure da Sha'awa, Aure da Sha'awa, tamat billahi ya ƙare. Sai kuma mu haɗu a sabon labari namu da muke so mu kawo muku shi mai suna Karuwan Lagos. Karuwan Lagos. Shi kuma wannan littafin ɗin tsakanin uba da ɗa ne. Uban ɗin a Lagos ya yi rayuwa. Da ya yi rayuwa a Lagos kuma ba aure ya yi ba. Kawai in ya samu karuwa ne zai buge ta, ya mata wutsiya sosai har ta samu ta haifa masa yaro, sai je ya sai da yaron ɗin. Haka yake, duk 'ya'yan da aka haifa masa haka yake. Haka a wannan harkar ɗin da yake yi ne ya samu kuɗi mai tarin yawa sosai. Dan shi baya satan yara, bare ma a ce da a kama shi. Mata yake aura kamar banza. Dan aƙalla a ƙasara ya haifi mata sun kai mata wajen guda 50 da wani abu. Maza kuma ya haifa sun fi 100 ma wanda ya haifa da 'ya'yan banza da wanda kuma duk da wanda ya samu ya haifa. Haka yake auren mata. Dan shi baya auren mata a ce wai huɗu ko uku, a'a. Yana auren biyar a nan, biyar a nan, shida a nan, bakwai a nan. Da yake yana da kuɗi haka yake tara mata kamar banza. Duk wacce ya aura zai kashe uwar ɗin, sai ya kai 'yar ɗin ko ya kai ɗan ɗin ƙungiya a bashi kuɗi. Haka yake sosai. Wata rana da aka wayi gari ya haifi wani yaro mai kama da shi. Ya ji a duniyar Allah nan ba zai iya kashe wannan yaron ba. Wannan yaron asali ma shine zai gaje shi. Shi ya sa ya ƙyale wannan yaron ɗin ba tare da ya kai shi ba. Tafiya dai tafiya dai har ya zamana ya tuba, ya dawo kan hanya, ya bar harkan da yake. Ya zamana kuma ɗan nasa yana kwanciya da matansa da ya aura na sunna duk da cewa ya bar wannan harkan da yake a bayan ɗin. To kun san dai an ce alhaki kwikwiyo, sannan kuma barewa ba za ta yi gudu ɗanta ya rarrafe ba. Abin da sai wanda ya ji labarin nan. Daga ni naku fa Ɗan Bello. Na gode sosai.